Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila, babi na 24. Rungume ta ta yi cikin tsantsar farin ciki, tana mai riƙe hannun 'yar tata har zuwa kan kujera tusita. Tare suka zauna cike da ƙaunar 'yar autar tata. Ta faɗaɗa fuskarta da murmushi ta ce, "Ya dawowa babu sanarwa? Me yasa baki sanarwa da 'yan uwanki ba, ko da ba za ki sanar da ni ba?" Tana jan kunnenta, "Kin san yadda muke ɗaukin dawowarki kuwa." Ta kamo hannun Hajja ta haɗa da nata, "Ki min afuwa, na san haka da na yi zai so saranki." Dariya ta yi ta ce, "A'a, ni raina bai ɓaci ba, sai tarin farin cikin ganinki da na yi. Na ji daɗin dawowarki sosai. Ki yi haƙuri, ni ma tafiyar ce ba ta zo min cikin shiri ba. Ya karatun, an ƙare lafiya?" Ta ce, "Lafiya." Kwanciya ta yi akan cinyar mahaifiyarta, tana son ta samu natsuwar da take buƙata daga gare ta. Hajja ta daure hannunta akan autar har ɗan ƙaramin mayafin da ta rufe gashinta da shi yayi ƙasa. Gashin kanta take shafawa, tana jin daɗin ganin ɗiyarta domin duk damuwar da take ciki. Gashinta yayi ƙasa. Gashin kanta take shafawa, tana jin daɗin ganin ɗiyarta domin duk damuwar da take ciki fatarta ta goge. Yanayin garin ya amshi jikinta. Hajja sai kallon ɗiyarta take yi, ta yi kyau sosai, sai dai ta ɗan rame kaɗan. Tana jin farin cikin ganinta duk da ta hango tarin damuwa a tare da ita. Ganin ta miƙa hannu ta ɗauki wayarta, ta san mai za ta yi, ta ce, "Bari na shiga na watsa ruwa na canza kafin 'yan ukun ki su ƙaraso, dan da alamar su zaki kira." Dariya ta yi sosai, "Ai dole na kira su zo su ga abin mamaki." Murmushi ta yi, "Haka ne fa, ba za a bar Hajja ta kaɗai ba abin mamaki ba." Tashi ta yi ta shige ɗakin ta, ta bar Hajja zaune. Ita kuwa Hajja hannu ta sa ta ɗauki wayarta ta soma kiran 'ya'yanta ɗaya bayan ɗaya, amma ba ta sanar da su dawowar auta ba, so take ita ma ta yi musu surprise. Sannan a hankali yanayinta ya fara canzawa daga farin ciki da shauƙi da take ciki zuwa faɗuwar gaba. Ta kasa fahimtar abin da ke damunta. Tana jin laifin da ta aikata shine mafi girman zunubin da ta ɗaukar wa kanta. Tana son su, tana tunanin su, ita kaɗai ta san mai take ji game da su. Ta san ba za ta iya mantawa da su ba a sabuwar duniyarta. Sai dai ba yadda za ta yi, ba ta da wani zaɓi in dai ta tuna wannan ne kaɗai damar da take da ita na canza rayuwarta. Kuma za ta yi amfani da damarta. Taku take yi a hankali har ta ƙaraso inda suke, cikin tsantsar farin ciki take bin su da ido da kallo. Dukansu suka bi ta da shi da mamakin ganinta, don ko da wasa ba za su sa ran ganinta ba. Kuma ko Hajja ta kira su bata ce masa ta dawo ba, ta dai ce su zo, tana son ganin su. Cikin murmushi ta ce, "Kuna mamakin ganina ne? Ba dole ba, yaushe kika dawo?" Hawa ɗaya da ta wuce. Hannunta Salis ya kamo ya zaunar da ita kusa da shi cikin sanyin murya mai bayyanar da farin ciki. A wani shashin daban kuma take adana baƙin cikin da ke zuciyarta. Ta ce, "Ku yi haƙuri da rashin sanar da ku dawowa ta da ban yi ba," tana mai haɗa hannuwanta guda biyu waje ɗaya. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Yaya Awwal ne ya ja mata kumatunta ya ce, "Farin cikin ganin ki kaɗai ya goge komai." Hira suke yi irin ta 'yan uwa da suke matuƙar son junansu. Hajja da kanta ta shirya wa autarta abincin da ta san ta fi so. Bayan ta gama ne ta ce su tashi su ci abinci. Dina suka hau su duka. Hajja ta ce, "Kowa ya matso, amma ban da kai," ta nuna Awwal. "In ka koma gida ka ci na matarka." Dariya Muhammad Sani yayi ya ce, "Yauwa Hajja, da kin kyauta min wallahi, kin man daidai, ya je ya ci na gidan shi." Shiru ta yi sakamakon bugun zuciyarta da ke ƙoƙarin fitowa fili. Sun jima suna hirar yaushe gamo. Ya Awwal ne ya soma tashi ya ce, "Auta, ni zan wuce, sai yaushe kenan zaki bullo mana?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Sai an kwana biyu." Ya ce, "Ok." Ya yi sallama ya yi wa Hajji, miƙa wa ƙannan shi hannu, ita ko Mukifat kanta ya shafa sannan ya wuce. Hirarsu suka ci gaba da yi har Hajja Sallamar mahaifinsu ne ya katse hirar da suke yi. Shi ma ganin ta yasa ya faɗaɗa fara'ar sai ce, shi yasa yau na ji ni cikin farin ciki, ashe autata tana hanya. Salisu ne ya tashi ya karɓi jakar hannun shi, Mukifat ma tashi ta yi ta je ta rungume dad ɗinta. Cikin tsantsar so da kulawa yake binta da kallo, ya ce, dawowa ba sanarwa ko? Kunnenta ta kama tana ba da uzurinta. Oke, ya ce, bari na shiga na fito, yau akwai labari. Maganin bakin nan naki. Ɗakin sai ya shiga ya bar su a nan. Hajja ma tashi ta yi ta ɗauki jakar da ya shigo da shi ta bi bayan shi. Zaune take, abin duniya ya dame ta, tana son ta manta komai amma ta kasa. Sallamar Hajja ce ta katse tunaninta. A hankali ta jiyo ta fuskanta ɗauke da murmushi ta zuba wa Hajja. Ta ce, sannu da tunani. Zama ta yi kusa da ita shiru tana kallon ‘yarta, sannan ta buɗe baki ta ce, na lura tun dawowarki akwai abin da ke damunki. Ki sanar da ni, ni mahaifiyarki ce, baki da wacce tafi yin duk duniya, kuma ni na fi cancanta, na san matsalarki. Da ƙyar ta iya haɗa abin da ta ji ya tsaya mata a wuyanta, sannan ta iya tattaro natsuwarta. Ta ce, babu abin da ke damuna Hajja. Ta ce, shikenan, in dai akwai wani abu ki sanar da ni. Ta miƙe za ta yi ficewar ta, ita dai jikinta na bata akwai wani abu da ke ɗawainiya da ita. Ji ta yi jikinta ya yi sanyi, gwara ta sanarwa mahaifiyarta abin da ke damunta ko za ta rage jin zugi da raɗaɗin zuciyarta. Hannunta ta sa ta kamo na mahaifiyarta ta riƙe kan, bata san sanda ta fashe da matsanancin kuka ba. Kuka take sosai iya ƙarfinta. Juyowa ta yi ta fuskance ta da kyau ta ce, kukankin nan ya tabbatar kina da damuwa, ba akasin haka na gani a fuskar ki. Kanta kawai ta iya ɗagawa don ba za ta iya kuka ba. Zama ta yi kusa da ita, ina sake roƙon inda zaki sanar da ni damuwarki, ki sanar da ni gaskiya, in dai bai fi ƙarfi na ba zan miki shi. Cikin kuka take sanarwa da mahaifiyarta komai da ya faru da ita. Kuka Hajji ke yi da idanta ta ce, Mukifat, baki da imani, kika iya barin 'ya'ya har biyu a wata ƙasar. To shi Khalid ɗin kin san garin su ko adres ɗin da inda yake zaune? Ta ce a'a. Cikin kuka take roƙon Hajja ta yafe mata. Haba, baki kyauta min ba, kaddara ai tana kan kowa, kuma ni na san kaddara. Kuka sosai suka sha, nan dai suka ci kukan suka koshi. Sannan Hajja ta soma rarrashinta ta ce, gaskiya kin yi ƙuruciya, ki ɗau ciki har ki haife sannan ki gudu ki bar abin da kika haifa. Kika sani ko suna iya rabon ki kaɗai a duniya? Haɗiyar zuciyar ta sauke ta ce, babu komai, amma haka Allah ya kaddaro da mu. Ba mu da dabara da iko akan komai sai yadda Allah ya so. Nasiha ta mata sosai mai shiga jiki. Bayan shekara 2, ga duk wanda ya san Mukifat kuma ya san abin da ya faru da ita shekarun baya, idan ka ganta yanzu ba za ka gane ta ba. Sakamakon girma da kyawun da ta ƙaru, ko ina a jikinta ya ci ko hankali ya kwanta. Tana cikin sabuwar duniyar da ta shirya wa kanta. Sauri take tana shirya kayanta za ta je gidan yayanta ta yi kwana 2. Hajja ce ta leƙo ɗakin ta, har yanzu baki gama shirin ki ba? Haba, wani irin kwalliya ne haka? Ta ƙi karewa kamar zaki canza fuska. Cikin shagwaba ta ce, yanzu zan fito, na gama. Ni dai ki yi sauri, so nake na aiki Samuwar gidan Hajiya Aisha in ya sauke ki. Cikin sauri ta ce, okay, na ma gama ai. Tare suka fito, ta ba wa direba saƙon da za ta aike shi. Hajja ta buɗe mata bayan mota ta shiga ta zauna ta ce, to Allah ya kiyaye, sai kin dawo. Sannan ta kulle mata murfin mota ta ce wa Samuel ya yi tuƙin a hankali, ya ce okay ma. Tana tsaye har suka bar harabar gidan. Da Rashid suka soma cin karo, sanye yake cikin ƙananan kayan, riga pink amma an mata ratsin bulu-bulu a gefe da gefe. Sai jeans baki, gashin kan nan nashi ya sha gyara. Sun kwanta lif-lif, kana ganin su kasan asalin fulanin ga wasu ne. Ga agogon fata da ya ɗaura a tsintsiyar hannun shi, kamshi kawai ke tashi a jikinsa. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kansa daga gare ta, ya ce, ƙanwata ya kike? Ta ce, waye ƙanwarka? Ya nuna nata. Ni ce ma ƙanwarka. Ya ce, haba Hajiya. Allah ai ke kika so mu ce min yaya, mu tafi a haka kawai. Allah baka da kunya Rashid, ni din ne ban da kunya. Ɗaukar Lina yayi yana shafa kanta ya ce, a kukuturu. Ta ce, na'am ankun. Kai yarinyar nan ba dai surutu ba. Anta ta ce, wallahi ko ni ina gajiya da surutun ta, ban san inda ta samu ba. Ya ce, ake faɗi gaskiya dai, akwai inda ta samu baya ga dangin ubanta. Dariya ta yi, kai Rashid banda sharrafa, ita ma ta san saboda Mukifat ya ce haka. Lina ce ke ta zuba mishi surutu yana ɗaga mata kanshi, ce fita zan yi amma ganin ki yasa na fasa fita. Ta ce ka ji da shi. Cikin gidan suka ƙarasa yana ɗauke da Lina a kafaɗar shi. Sallama suka yi, a'a baƙi ne gidan namu yau. Dariya Anti Sumayya ta yi.
Aiko kina da manya-manyan baƙi. Gaishe da mama suka yi a tare, sai washe baki mama take ta jawo hannu Tizari ta zaunar akan cinyarta. Taho ango na, Mukifat ta ce. Mama, ai da kishiya kika kama. Ta ce a'a, ba na son kishiya. Mukifat tsaye ta yi ta kasa zama don tunda ta ɗaura idanunta akan shi ta ji kwanyarta tana birkicewa, ga wani faɗuwar gaba da take ji akai-akai. Tana jin wani baƙon al'amari da ke bin jini da jijiyoyin jikinta. Yi take tana satar kallonsa. Da za ta same shi a matsayin miji za ta iya auren shi don ya mata 100%. Duk a zuci take zancen ta kai hakan kamar da wuya. Shi da ya yi mungun tsanarta, tsana mai girma, ko yanzu ai da ita yake da ya ce kar a cinye shi. Wai ita ce maiya. Ganin tunanin shi yasa gaba ya ƙi barin ta yasa ta soma saka baki cikin hirar da su Anti Sumayya da mama suke yi. Tana tsoma baki, ba su jima ba suka yi sallama da 'yan gidan suka koma gida. Tunda suka koma gida ta rasa natsuwarta, ta rasa gane kanta da abin da ke damunta. Ita dai haka ta wani ranar da tunanin shi makale a ranta. Bayan kwana 2, abin kamar wasa, Mukifat fa ta shiga cikin tashin hankali da damuwa. Ga son ganin Rashid da take sanyi, tana jin duk wani ƙofofin da ke cikin jikinta suna buƙatar ganin shi. Idanuwan tana son ganin shi, duk inda ta juya shi take gani, so take ta dawo kamar yadda take a da, amma ta kasa raba kanta da tunanin shi. Ji take kamar ta yi hauka, duk ta baje gashin kanta da hannu. A hankali ta ji hawaye na silalowa daga idanunta. Tana ji a jikinta wani abu na shirin faruwa da ita, zuciyarta ce ke mungun bugawa da ƙarfi da ƙarfi. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.